Aminu Boza ne ya ba da kwangilar a kashe Sarkin Gobir na Sabon Birni, in ji Kabiru, ɗa ga Mai Martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, kuma jika ga Sarkin Gobir na Madawa da ke Jamhuriyar Nijar. Kabir, wanda ya bayyana haka a wani faifan bidiyo mai tsayin sakanni 25, ya ce 'yan ta'adda su ne suka ce an ba su kwangilar ne ta hannun Honorable Boza, ɗan majalisar jiha a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, wanda yake wakiltar yankin Sabon Birni. Boza ɗan majalisar jihar ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma shine ɗan majalisa mai wakiltar yankin Sabon Birni a majalisar dokokin jihar ta Sokoto. Kuma ɗan sarkin na zarginsa da ba da kwangilar da ta yi sanadiyar kashe sarkin a kan kuɗi naira miliyan 5. 'Yan ta'addan sun yi garkuwa da Mai Martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Alhaji Muhammad Bawa, a kan hanyar su ta dawowa gida bayan sun kammala taro a gidan sarkin
Tuni dai ake ci gaba da zargin Honorable wato Aminu Boza, inda ake ta zarginsa da cewa tun bayan da aka ji wato shi kanshi ɗan sarkin Gobir ya hito ya buɗe baki yana cewa tabbas wanda ya sa hannu aka kashe mashi wato mahaifi shi ne Honorable Aminu Boza, domin kuwa bandits ɗin da suke zaune a wannan lokaci su ne suke buɗe baki suke gaya mai abin da ya faru, wanda hakan ya tabbatar da cewa ya yarda da wannan. A lokacin da yake fitar da wannan bayani, an samu wani bidiyo ne mai tsawon minti wato sakan 25, wanda a ciki ne aka ji wato ɗan sarkin Gobir na yin wannan bayani, wanda kuma tuni bayanin ya fara ɗaura kai. To sai dai yanzu ƙoƙarin da ake yi a ji ta bakin Honorable Aminu Boza domin a ji irin bayanin da zai yi a kan wannan abu da yake faruwa da kuma irin wannan zargi da ake masa na cewa yana da hannu dumu-dumu a wajejen kashe sarkin Gobir. Abin dai jira a gani shi ne, shin ko dai wato Aminu Boza zai hito ya kare kanshi? Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Za kuma mu kawo muku ci gaban wannan labari da kuma hirar da aka yi da Aminu Boza. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking.